Zafin Nema Season 5 Episode 1, cikakkiyar sanarwa akan wannan ƙayataccen shiri wato da masoya suka jima suna jira. Albishirinku, domin dai a yau, sannan kuma a cikin wannan bidiyo namu, haka zalika a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mun zo muku da cikakkiyar sanarwa akan wato ranar da za a dawo haska Zafin Nema Season 5 Episode 1, wanda mun tabbatar da cewa an riga da an kammala wato haska Season 1, wato masoya sun ji daɗinsa sannan sun yaba. Haka zalika an yi season 2, shi ma fa masoya sun ji daɗinsa, sannan kuma season 3 da season 4 su ma sun yi kyau sosai da sosai, musamman ma wato season 4 da mun san da cewa Alhaji Dangana fa a yanzu haka ba shi da wani buri face ya ga cewa ya kawo ƙarshen su Rabe da Ilu. Duk da dai su ma mun san da cewa a daidai lokacin da suka kama kuɗaɗe sun yi mai wani rashin mutunci, duk wajen da ya je zauna sai sun je sun siye wannan waje kawai domin Alhaji Dangana ya daina wato zama a wannan waje. Wannan shine abin da Rabe da Ilu wato suka kame wa wannan bawan Allah, kafin shi ma daga ƙarshe wato bayan sun koma birni shi ma ya ga irin matakin da ya kamata ya ɗauka a kansu. Sai dai za mu iya cewa shi Alhaji Dangana ba wai da basirarsa yake aiki ba, yana amfani ne da ɗan boko wajen ganin cewa ya musgunawa su Rabe da Ilu. Ta ƙarƙashin ƙasa dai Alhaji Dangana yana taya wato a Rabe da Ilu tarko ba tare da su sun sani ba, wanda mun san da cewa za mu iya cewa wato a yanzu haka Rabe yana neman auren Salma, kuma fa Alhaji Dangana shine wanda yake ta kawo matsala a wannan wato neman aure da ake. Duba da ganin cewa shi Rabe wato ya gama tunanin cewa ya tura iyayensa wajen wato iyayen Salma, sai dai kuma ba hakan ba ne ta faru. Duba da ganin cewa dan boko ya riga da wato ya yi replacing din iyayen Salma da wasu iyayen daban, ba asalin iyayenta ba ne. Su kuma wato su Alhaji Dangana sun riga da wato sun je wajen asalin iyayen su Salma, sannan daga ƙarshe suka gaggaya musu baƙaƙen maganganu, sannan kuma suka ce musu kan cewa 'yar tasu nawa za su sayar da ita, wanda yanzu haka za su iya biya, za su ba da kuɗin, wanda iyayen Salma suke ganin cewa wannan facin fuska ne sannan kuma baƙan magana ne. A nan take suka kori wa'annan mutane daga wannan gida, sannan kuma suka nuna cewa fa ba za su wato bawa Rabe auren Salma ba. Yadda mun san da cewa dama a ta gefe akwai Sanda, kawai daga ƙarshe ne wato ita Salma da ta nuna cewa ba ta son Sanda. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka kawai direct iyayenta suka bata umarni kan cewa ta yi wa a saurayin nata magana ya turo da magabatansa. Sai dai fa magabatansa sun zo amma ba na asalin ba. Sannan kuma wato wajen da iyayen su Rabe da Ilu suke zuwa wajen ana tarbar su hannu biyu, sannan ma an tabbatar musu da cewa an ba su wato auren Salma, sannan kuma an riga da an karɓi kuɗi daga hannunsu. Ashe dan boko fa shine wanda ya shirya wato mutanen ƙarya domin a tarbi iyayen Rabe da Ilu. Amma dai a halin da ake ciki a yanzu haka, Rabe da Ilu fa sun fara gane gaskiya, duba da ganin cewa duk lokacin da wato ita Salma suka yi waya da Rabe, mun san da cewa sai ta yi mai complain akan wannan abu. Shi kuma Rabe zai kira mahaifinsa ya tambaye shi, sannan mahaifinsa zai ce mai fa komai ya tafi normal, duba da ganin cewa sun karɓi kuɗi sun ma amince da wato maganan wannan aure. Amma kuma Salma ita sai ta kama ce mai a iyayensa sun wulaƙanta wato iyayenta. Wannan shine abin da yasa wato abin nan ya kawo rikici a ciki, sannan kuma har yanzu ba a samu daidaito ba. So amma za mu iya cewa daga ƙarshe Ili ne kaɗai ya fahimci cewa wato Alhaji Dangana shine wanda yake taiwa wato a Rabe tubgu, kuma a yanzu dai haka mun san da cewa ya riga da ya shiga ciki. So a halin da ake ciki, Tala ita ma fa ta riga ta rama wulakancin da tsohon saurayin ta ya mata, ya yi mata wulakanci, ya guje ta, wato ya je ya fara soyayya da yar honorable. Wani shi dalilin da yasa ita ma daga ƙarshe ta je ta yi mai wani mugunta, ta je ta fara wato soyayya da mahaifinsa. Kuma dai a yanzu haka suna soyayya, sai dai daga ƙarshe dai wato mahaifin nasa ya riga da ya nuna Tala kan cewa fa yanzu haka zuciyarsa ta ƙeƙashe, baya jin kunyan kowa. So saboda haka ya kamata fa su yi aure, kuma ya kamata wato mahaifinta ya san halin da ake ciki a yanzu haka. Wani shi dalilin da yasa wato ya nuna mata kan cewa yanzu haka zai fito da kansa kawai ya nuna kansa domin a yi magana a tsayar da matsaya, a yadda ta nuna mai fa ita ba soyayya suke ba, sannan kuma ba wai sansa take ba, saboda haka ya daina wannan magana. Sannan shi yana ganin cewa gaba ɗaya kulawan da ta kama wato bashi a baya, kulawa da kuma ƙauna da ta kama nuna mai a baya fa, da kuma abinci da take dafo mai ta kawo mai fa, wannan duk ba su ba ne. A da ta tabbatar mai da cewa ba su ba ne. Sai dai ana cikin wannan magana sai ga ɗan nasa ya taho. So bayan ya riga da ya taho, ya zo ya ji wannan abu da yake faruwa, wanda a nan take fa Tala ta bayyana cewa a ta ji zafi ne a ranta daidai lokacin da ɗansa wato ya rabu da ita. Saboda haka wannan shi dalilin da yasa ita ma a yanzu haka ta faɗa soyayya da shi kawai domin ta rama abin da wato shi wannan yaro ɗan nasa Ya yi mata, kuma dai a yanzu haka ta riga da ta rama. So me kuke tunani zai faru a cikin wannan ƙayataccen shiri? Domin fa har yanzu Musa da su Balele mun san da cewa sun riga da sun kama wato sana'a tsayayya, kusan za mu iya cewa fruit suke sayarwa a bakin titi. Kuma dai a yanzu haka ita ma fa wato Aliya ta riga ta fara bayyana ƙudurinta, sai dai kuma Saude ta riga ta fara girgiza da wannan abu da yake faruwa, duba da ganin cewa wato gaba ɗaya tubgun Alhaji Dangana ne. A yanzu dai haka duk abin da ya faru tsakankanin Rabe da kuma ita Aliya, lalle babu shakka abin da ya faru tsakankanin Ilu da Aliya, daga ƙarshe fa sai an tura wa Saude da bidiyo, duba da ganin cewa dama Ilu shine mijin Saude, ita tana zaune ne a ƙauyen Tinga, shi kuma dama already yana birni, wato yana neman kuɗi. Saboda haka yanzu dai haka wannan ƙayataccen shiri na Zafin Nema ana location, ana haska shi, kuma insha Allah nan da ba da jimawa ba wato za a dawo daga hutun da aka tafi. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Insha Allah ana daf da dawowa, za mu iya bakin ƙoƙarin wajen ganin cewa mun sanar da ku. Mun gode da kalar gudunmawar da kuke ba mu. Mun gode, ku rubuta mana ra'ayinku a comment section.